وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Mantawa ko wani abokinsa da ga wata yarinya a cikin wahala, iyan ba yanda za su shi kuma yana da ladan aure ne, in ta samu za ta samu daraja daidai da kowane ɗa namiji a lahira, inda ya banda annabawa zai mai salatu. Sai za ka yi wa mace addu'a sai Allah ya hore miki ladan aure, kan ya taimake ta ta ba aure ta samu wannan, to shine take darajar da za ta ɗagu. Amma ta kwana tana sallah tana ta azumi, ba za ta kai ba. Wannan ita ce hanyar da Rasulullah sallallahu ya faɗa, ita ce mace take kai labari. Wannan shine, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya ce a riga malam, so da dama ga mata idan mai gida ya ƙara aure kuma ya haɗa su a waje ɗaya, to a yau ba a cika zama lafiya ba, sai dai a raba su.
To me kenan? To ai wato abu ne ke tahowa. Akwai abubuwa da dama da suka same mu. Akan ɗauki littattafai na ƙasashe na Turawa, akan fassara su zuwa harshen Hausa. Akan yi fina-finai da wani harshe, akan iya fassara su, gashi suna magana da harshen su da yanayinsu ana gani, amma kuma harshen Hausa ne yake fita. To ba a fiye kulawa da wannan abun ba, duk dafin daga irin wa'annan yake tahowa. Ƙasashen irin wannan dan ba su san Allah ba, rigingimu ne a junansu, ba sa lura da cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala in ya rubuta abu sai an yi. Duk wanda ya rubuta cewa za su yi zaman aure namiji ɗaya, to fa ko me za a yi sai sun zauna. In yi nufin wannan za ta haifi ‘ya'ya, wannan za ta haifi ‘ya'ya, zama ubansu ɗaya, sai fa an yi wannan. To da ka in ta san haka Allah ya shar'anta kuma ya ba shi dama ya aure fiye da mace ɗaya, to sai ta ba Allah ta yi haƙuri, shi ke sai a zauna lafiya. Amma in ta saka wannan damuwar, ita ba za ta zauna lafiya ba, ita ma ba za ta zauna lafiya ba. Ƙarshe su hana mai gidan sakewa, su ma su hana kansa sakewa, sannan kuma su lalata tarbiyyar 'ya'yansu. Saboda haka wannan ba daidai ba ne, bakon abu ne ya shigo mana. Mu mun san duk al'ummar mu da wanda ya koma baya ko shekara 30 da suka wuce ya san ba haka ake ba. Da yawa mutane ba sa iya gane uwarsu a gida. Wacce take aboki zama uwa za ta ɗau mutum ta yi masa komai, duk abin da za a yi a yi har zuwa aure, kuma haka za a ci gaba da rayuwa akan haka, ba a abin nan. Kuma ko wani abin za a yi, in mutum ya kaɗaita da mahaifiyarsa sai ta ja masa kunne akan uwarsa, wancan babarka ka kula da ita. In kyauta mutum ya bata sai ta tambaya ka ba babarka, in ya ce bai bata ce to in ba shi da yawa je ka bata, ni kyaɗe ne. Amma yanzu bakon abu ya shigo, a dinga kare-kare, ana yaƙe-yaƙe, ana ta faɗace-faɗace, ana zuwa ana ta sihirce-sihirce sihirce-sihirce, mata su tafi har da zuwa makabarta, ana binne, ana tona kabari, ana binne-binne. Me amfanin wannan? Kuma gashi mutuwa za a yi, Ubangiji zai hisabi akan wannan. Ya kamata mata su kula da wannan abinda Allah rubuta sai an yi. To sai Allah hakura su ba Allah akan wannan al'amarin. Sannan kuma duk abin da suke din su dinga lokaci lokaci su dinga yi wa junansu afuwa. In an samu ɗan tsawon lokaci, wance wance saboda zaman tare, watakila saboda mutuwa, ko ne miki wani abu da baki ji daɗi ba, ko kewa kiwa, duk mu yafe wa juna. To sai a sake sabon zubi, haka ake. To sai a tafi lahira ba tare da an samu matsala ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, amin.
Malam ya ce yana buƙatar zai ƙara aure saboda Allah da kuma taimakawar matar saboda marainiya ce. Saboda haka yana roƙon malam ya mai addu'a samun buɗi da yalwata domin ɗaukar
Ita matar da zai aura ce marainiya, zai aure ta don ya taimaka mata. Tun yawan ya yi koyi da Annabi alaihi salam. In ka duba tarihin auren da ido haka, kowace an ce ta zawaje hali ya ola, zai ɗau nauyin ta, ya jawo ta, ya taimake ta kar ta wahala. Wannan Annabi alaihi salam dinga yi. To me za ku ga ina murmushi? To ya hattara, in dai dan Allah ya ce zai yi, to ya yi haƙuri. In ba isa ba, ita za ta fara gasa shi. Eh mana, ba za ta kalli wannan ba ita. To in san Allah ya sai haƙura, in ba da Allah ba sai ya fusata. Ya ai ɗan adam ne wannan, ɗan adam yana da matsala. Kuma kai ya ɗauka don ya aure ta saboda Allah yake nan sai kenan aljanna ce, gidan da kowa zai yi komai ba, zai yi zaune ya shantake, sai ci kawai, sai sha kawai, sai sakace, gidan da kowa zai komai ba biya. Ba haka ba ne, sai ya kula da wannan. Sannan Iblis sai ya zo ya shiga ciki, ya ziga ta, shi ma ya ziga shi. Iblisan mutane sai sun yi tasu rawar. Sannan mai duka sai ya jarraba shi, ya ga da gaske yake yi ko ba da gaske yake ba, sai ya jarrabe shi. Yasa nake gaya masa aka dan kai ya ɗauka abu ne mai sauƙi, sai an yi haƙuri akan wannan. Haka ake. Amin. Ana akwai matsala cikin ɗaliban makarantar nan, shekara ta fi 30 na mantawa ko wani abokinsa da ya ga wata yarinya a cikin wahala, iyan ba yanda za su shi kuma yana da wadata, sai ce bari aure ta ta huta. Duk yan suka wanke hannu a kansa, don me zai aure talaka irin wani, ba su da abin da za su yi. Ya yi auren, duk abin da za a yi shi ya yi, sai ya miƙa wa iyayen ta ɓoye, sai su je su kai, ba za a gane shi ba. Amma da ta shigo gidan ta dinga gasa shi, tana gasa mutanen gidan nan, ai ba magana, ai ta wahalar, ta wahalar. Duk ranar girkinta kowa sai dai ya tanadi, ta je ta sa a je hotel a siyo mata abubuwa iri-iri, su kuma ta yi musu, su yi musu karɓa a jika. To shi yasa ake hattara da wannan. In an yi a san abin da ake yi, amma sai an yi haƙuri. In yi haƙuran jaraba ta wuce, to kuma sai ya sharbi daɗi. Ya ma sai an yi haƙuri. Shi kuma taɓa yin sa an yi da na sani ba. Duk abin da za ka yi da na sani, to sai dai rashin haƙuri, amma ba dai haƙuri ba. Sinadari ne da ba a nasara sai da shi. Assalamu alaikum.